Kawu zai bar Kwankwasiya. Shi ma wayo ya fi su.
Shi Kawu?
Eh, to ai shi kasan yana da haske na wasu abu, ba mu ce su ba, mu ce kowa bai da ilimi, amma dai Kawu alhamdulillah, dai bakin gwargwado za ka ga takunsa daban ne, zai bari sai buƙata ta zo. Shi mai wayo ne. Ai baya bari sai buƙata. 2019 me wanne irin cin zarafi ne ba a masa a APC Gandujiya ba? Zaɓe fa aka je aka yi ƙiri-ƙiri, aka murƙushe shi, aka bawa Kabiru Gaya. Ni ina Gandujiya a lokacin, ina Gamma House a ofis ɗin gwamna. Kabiru Gaya ya zo yana dariya ya ce ya ci zaɓen sa ya kaza, amma mun san me yake faru. Kawu kaga ya bari sai da ya ci gaba da ɗan murmura a cikin tsarin. Sai da aka zo die minute 2023 sannan ya bari. Wayo ya fi su. Ka san yanzu ba lokacin rigimar siyasa ba ne. Lokaci ne yanzu na zaunawa ka ga me za ka amfana ka kawo al'ummarka. In lokacin ta yi, ina tabbatar maka za a yi ta, amma shi ma tafiya zai yi. Mu muna da detail. Ina tabbatar maka ba komai za mu fito ne mu ce kaza kaza ba. Muna da detail na magana, muna da detail na aiki. Na farko kenan. Na biyu, gyaran da ya kamata mu masa shine ya sani biyayya ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine yi wa al'ummar jihar Kano halacci. Saboda sun zaɓi mai girma gwamna ne saboda wa? Saboda jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda manufofinsa, saboda manufofin Kwankwasiya. Don haka mai girma gwamna ya yi masa biyayya kamar ya yi wa mutanen jihar Kano.
Amma me yasa kake ga kowanne a cikin waccan tawaga kowa zai ce yana tare da gwamna, amma ya ce baya tare da jagora?
Ai su suke su haddasa fitina. Tunaninsu za su yaudari mai girma gwamna da wannan, amma je ba ya musu wankin babban bargo ba. Shi ya yake, shi kawun da ba ya yi rikimo ba. Mai girma gwamna jiya bai zaro shi ba. Ai da ya ji maganganun ƙwarai kuwa.
Ya zaro shi Ya zaro shi.
Ai da ya yi likimo har ma cewa shi duk wani abun ba a ji muryarsa ba, kar a danganta shi da abin. Yana tunanin za su yi nasara akan mai girma gwamna ya yi wa jagora tawaye, kamar yadda ya ta kokawa a jiya cewa ya masa butulci. Da jiya ya fito ya bi ya daddaki guraren da suka kwanta suka yi lamban. Ba ga shi misali Kawu ya fito ba ya faɗa. Saboda haka kuma idan ka ɗauka yi wa jagora butulci, me ake irgawa a ciki in ba asara ba? Ganduje ya yi butulcin nan, me ya ƙirga, Malam Amiru, in ba asara ba? Da Ganduje ya rabu da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, aiki dai a jihar Kano kasa waye. Ɗalibanmu da suka tafi karatu waje kasa ci gaba. Makarantunmu high institution ya kasa riƙewa. Free education ya kasa. Uniform ga ɗalibai ba a ƙara yi ba. Class mai bene ga makarantu ba a ƙara yi ba. Malam Amiru, in na lissafa abubuwan da ba a ƙara ba a ƙara, aka bar komai ya lalace. 5 kilometers suka lalace. Wannan technical schools ɗinmu da aka je aka yi portfolio gama, aka bar su suka lalace. School for Arabic Studies da aka je portfolio gama, aka bar su suka lalace. Asara al'ummar jihar Kano suka ƙirga, wanda da yana tare da jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagora ba zai bar shi ya tafi haka ba. Sannan shi akan kansa daraja ya ƙara a gurin al'ummar jihar Kano ko daraja ya rage? Wannan amsa ma ba sai na bayar ba, domin dai an ga ƙarshe ya zaɓe ya kasance. Sai da sai an musu shal a jihar Kano. To haka mai girma gwamna ya zai bi wannan layin, yana kallo da idan ya san me ya faru. Don haka ina tabbatar maka da cewar Kawu Sumaila ya sani biwa jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya da mai girma gwamna zai yi shine yi wa al'ummar jihar Kano halacci, don sun zaɓe shi ne saboda arzikin jagora, saboda manufofin jagora, saboda ya musu aiki irin wanda jagora ya yi. Idan mai girma gwamna aka ce ya tsaya da kafarsa, in har Ganduje ya kasa tsayawa da kafarsa, to ta ina mai girma gwamna zai tsaya da kafarsa? Mai girma Ganduje ya tsaya da kafarsa, amma muguwar tsayawa yi, kuma Bahaushe ma ya ce da muguwar rawa gwammakin tashi. Don haka mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Biyayya da ka tabbatar cewa za ka ci gaba da yi wa jagora da mutunta shi da karrama shi, wallahi tallahi wannan ita ce mafita ga al'ummar jihar Kano. Kuma ko maki ya sani, lokacin da jagoran suke rigima da Ganduje, mutum ne suke fitowa suna cewa asara mutanen Kano suke kirgawa, ana cewa bai kamata su tsaya faɗa ba, ya kamata a mai da hankali. To yanzu mai ƙaunar jihar Kano ne zai so a zo a ce ana wannan rigima, a hana mai girma gwamnan aiki?
Amma yanzu ku waɗannan abubuwan ba su ɗauke hankalin gwamnatin daga ayyuka na al'umma na
Ko jiya bayan ya gama hira, ci gaba ya tebur ya je zauna ya ci gaba da aiki. Friend ɗin Kwankwasiya ne fa shi, kuma Kwankwasiyar fa da zuciya ɗaya ya yi ta, ba irin ta Ganduje ba ce. Ganduje da zuciya biyu ya yi Kwankwasiya, mai girma gwamna da zuciya ɗaya yake yin Kwankwasiya. Kuma kar ka manta, jagora fa an cije shi ne ya warke, domin Ganduje ya cije shi. Su Rabi'u Suleiman Bichi sun cuci, sun ba cuta ba, sun cije shi.
Ya tafi ya jinjina, ya jinjina, kowa ya soko kansa, ni gani. Amma saboda wannan cizon da aka yi masa, sai da ya jinjina mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sannan ya ɗauko shi ya sa shi. To da akwai waɗanda suna nan, wallahi tallahi da su aka sa. Yanzu ba wannan zancen ake ba. Yanzu ba ma sai an famfa su ba. Bare ma har a yi mai girma gwamna wannan famfan ƙarshe kuma ya tarwatsa. Kuma ina tabbatar maka wannan harkar da in dai da rai da lafiya za mu je ƙarshe, za ka ga sakamakon da al'ummar jihar Kano za su yi wa duk wani mai cewa mai girma gwamna ya tsaya da kafarsa.
Har wani sakamako misali?
Sosai kuwa, ai sakamakon al'ummar jihar Kano a shine mummunan sakamako. Shine irin sakamakon da suka yi wa Ganduje. Shine irin sakamakon da suka yi wa wasu daga cikin waɗanda suka zo suka yi wa jagora abin da suka yi masa. Saboda mu a gurinmu butulci shine mai girma gwamna a ce ya ƙi wa jagora biyayya. Saboda in ya ƙi masa biyayya, zai sauka daga kan doron abin da al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi na aƙidar Kwankwaso da aƙidar Kwankwasiya. Idan ya yi biyayya ga mai girma jagora, shine ya yi wa al'ummar jihar Kano halarci, saboda shi ne ya tabbatar musu da cewa zai musu halarci, saboda sun zaɓe shi ne saboda alaƙarsa da biyayyarsa da yardarsa ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma tsarin Kwankwasiya.
Masu waccan da'awa fa, Honorable, masu wannan da'awa wataƙila za su iya canza dabara su sake ɓullowa ta wani wajen.
Wannan ita kawu ya kasa ganewa. Ai kifi na ganin ka mai jar koma, ba abin da yake layance mana game da su. Yanzu ba kai mamaki na gaya maka na ce mun san tuntuni Abdullahi tuntuni ma ɗakin gini zai bari. Na gaya maka a Kabiru Alhassan zai bari, kuma yanzu har waɗanda ba su fito ba sai yanzu ake zaro su, na faɗa maka kawu zai bari. Kuma na gaya maka ma Abdullahi Sani Rogo zai bari. To da wasu ma gaba ce bata zo ta in faɗa maka za su bari ba. Saboda duk inda za su bullo da ai muna kallon su. Muna kallon duk inda za su bullo. Saboda ina tabbatar maka da izinin Allah, Allah ne ke goyon bayan jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso saboda kwatanta gaskiyarsa, kwatanta adalcinsa. Amma ba mu ce zai wa kowa daidai ba, don ba annabi ba ne. Annabi ne masumi, zai iya saɓa wani, zai iya wa wani daidai, amma waɗanda yake wa daidai sun fi yawa. Malam Amir, akwai ban tausayi. A zo za a yi takara 2023. Ka baro APC saboda musiba tema yawa a ciki, za a hallaka ka. Iya kuɗinka, iya shagalinka. Jama'a da gini ya faɗa ɗin. Ka rugo ka taho falon tuba. Ka yi wa jagora ba daidai ba a 2019. Ka ci zarafinsa, ka tare mishi hanya, ka zage shi, ka yi kaza. Amma ka rugo ƙofar falon bawan Allah nan a gaban mu fa ake. Ni nan a gabana. Ka zo ka shiga ya ce na yafe maka. A zo ƙofar tuba ka ce mu yi hoto, a yi hoto a haska 'yan Kwankwasiya su gani, su ji daɗi yau an yafe maka. A zo takara a ɗauke ka immediately, ya wuce kwana 40 ba da shigar su tsarin Kwankwasiya da tsarin NNPP. Jagora ya ce ka je ko ka sa jar hula ko kar ka sa duk ɗaya, mun yafe ma, zo mu tafi.
Duka haka ya gaya masa.
Haka aka yi ni a gabana. A zo a yi hoto a harba, a zo takara kwana 40 da kaɗan, a ɗau tikiti a baka, waɗanda aka sha wahala da su shekara 4, a ce ku yi haƙuri tunda wane ya zo, mun yafe masa, ga dalili ga dalili, su haƙura. A baka ka tafi kana jin daɗinka, kana nishaɗinka, ka samu aikin yi, ka fito daga waccan musibar. Su ne maka dariya sanda suke azabtar da kai, ka zo ka dawo Allah ya juya ta sanadin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka koma kai kake musu dariya. A zo kuma zaɓen lokacin gama a ce bari a yi considering waɗanda su kuma ka zo aka ba su haƙurin nan kawu, ka zo aka ba su haƙurin nan Kabiru Alhassan, su kuma yanzu a local government bari a yi considering ɗinsu. Ka ce an wofintar da kai, ba a san muhimmancin ka ba, ba a kula ka ba, saboda haka kai rigima za ka yi da wannan tsarin. Malam Amir, wallahi akwai ban tausayi a ciki.
To yanzu ba Kwankwasiya ce misali abin tausayin ba, tana neman rasa Kano ta Kudu gaba ɗaya.
Ba dan jagora yana da ƙarfin zuciya ba. Kano ta Kudu ai dama ta ce, kar ka manta. To in bata ci Kano ta Kudu ba wa zai ci? Gandujiyar da suka nufa ita ce za ta ci Kano ta Kudu? A yanzu akwai wani sashi da zai sake zaɓar maka wannan? Kuma mu abin da suka kasa mantawa, a Gandujiya da APC ne fa ake tunƙaho da wato wasu ya ayyuhal mala'u, gingima gingima. Ka gane? Masu zuwa ko a babbar mota ko masu manyan gida ko masu riga da stati. A Kwankwasiya wanda ka raina talaka yana ƙasa yana noma ko yana yankan wannan, yana yankan katako ko yana sai da sigarna ko yana yin.